بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ina alaikum salam. Ko ba magana ne? 37 nan. Me? Aya na 7. Kafin a zo mai wa min ha ne, to min ha na nawa, min ha na nawa? Na biyu ko shi ne ke cewa annal mu'taka fi na huɗu annal mahabbata a wajen na shida. Na shida. Addar Rasul sallallahu alaihi wa sallama qad ballaga al-balagal mubina. Ayoyin na nuna mana tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya isar da saƙo, isarwa kuwa bayyananna, wanda kowa ya gani, kowa shaida ne. Walam yada'a shay'an mimma auha ilaihi, bai bar wani abu daga abin da Allah ya aiko masa ba illa wa ballagahu. Shikenan. To, na uku ice da jawazu tazawuji zawjatil mudda'i ko adda'i kama sarraha bihi, wato halaccin auren matan ɗan da mutum yi da'awa ɗan shi ne. Adda'i mutum ya samu wani ɗa ya ɗauka ce ɗan shi ne, ya riƙe shi a matsayin ɗa. Ya iya auren ɗansa tun da wannan riƙon ɗan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Adda'i kama sarraha bihi.
Kana farkon nan amin haɗi ne farkon karatun kana sababu na'am annal adaiya ay annal adaiya laysu fi hukumil abana'i. Da'awa ana ce kama da wani ba wani ba ne ba. Na ɗauki wani tamkar ɗana, ashe ba ɗanka ba ne ba. Kaga da'awa ne ai. To sai wanda ce annal adaiya masu da'awa laisu fi hukumil abana'i, ba sa cikin hukuncin yaya. Haƙiƙatan yaya na haƙiƙa. Min jami'il wujuhi. Ɗa dai ɗa ne ya ɗauke shi wajen kyautatawa ko wajen menene ko wajen wane ne ko wajen wane ne da sauransu, amma ba ɗa ne tamkar ɗa aihuwar jini ba. Shikenan. Neman shawara. Amina ne ko? Na nawa? Na bakwai. Ko? Na'am, na bakwai. Mene matsalar?
Cewa da an yi matarsa ni kuma shi ne ya ji tsoron da kuke ta da kaza. To Hausa da ban gane ba aka ce nan Hausa da kuma jiya ne. To abin da nake shi wancan ni da nake ba shi shawara shi ne ke faɗa mu haka ne ko kuma.
Kaji. Eh, gaskiya ne, ya ma gane kayan shi. Eh, cewar misalin wanda za a nemi shawaran sa ba, duk ana magana labari ne ka wannan maganan ma. Duk mutumin da wani ya dawo ya ce yana neman mutum shawara ya saki matarsa ko kaɗi sake ta, ko yana nema ya gaya masa magana ta ɗaya. Ai kaga duk mutumin kirki zai ce ka yi haƙuri tunda ba kafirci ta yi ba. In ta yi kafirci to sai ka yi ƙoƙari ta dawo musulunci tukuna, don ba za ka zauna da rijiyar ba. Saboda haka nan ba za ka ba shi shawaran isake ta ba, mutum bai ba shi shawara ya sake ta. Wancan Hausan ka rabu da ita ba ta da amfani a nan. Wanda aka ce wanda yake mai sai dai maƙiyi ne sai a batta haka. Maƙiyin mutum zai ba shi shawara ya saki matarsa. Ba ga maƙin sai kai ne ma kake ta ɓata lokacin kakarta. Har kaza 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 ka sake ta kawai. Ka gana maƙiyin ka ne. To kaka shi kenan kawai. Wancan Hausa akwai inda za a je tuna ma ita insha Allah. Suna nan suna riƙe da ita. Kuma ana dab a fita karatu. Za a je karatu ko dai za a fita yawon sallah ko za a fita kaza, ma muna zuwa yawon sallah. Amma za a yi wanda za a je yawon sallah da su. Ya yi ba kwa da kwa ba. Shawara yi. Sai eh. Eh, a lokacin tunda ai neman aure suka zo ba neman shawara, waye zai zo wurinka ya ce ma don Allah in aure yakka ko kan in aure ta, ai wannan ma ba za ta zo ba. Saboda haka nan mutum dai duk abun da baba zai ce sai da ce maka mun ji, sai da ya haƙuri baba mun san komai. Amma mutum ba zai nemi shawarar baban ya ba akan ya auri yarsa ko kan ya auri yarsa. Ta kirki ce ko ba ta kirki ne ba, har da zai bullo ce da yarinyar nan da uwarsu duk shege ɗarin ce, uwarsu ɗaya ubansu da ai ba zai nemi shawaran ba ma ba. Eh, wannan bai ba za a kula shi ba, sai da ce baba kenan, sai dai haƙuri. Ai kaga ai ba za a taɓa, kamar shine na buga misalin da kai, yadda zai zo maka a jiki kada a wahala da yawa. Ba mutumin da zai zo wurin ka ya zauna ya ce maka menene halin yarka, ta kirki ce in aure ta ko ba ta kirki ce ba ka in aure ta. Ai kaga ba mai iya faɗin wannan magana.
Saboda haka nan shi da kansa ɓaran-ɓaramansa, wannan yarinya kuke so, kun ji ta kaza kaza, menene kaza, menene kaza. Ai kaga nan sai dai a yi shuru a ce su baba kenan. Ai duk haka muke. Sai dai haƙuri. A yi haƙuri, wancan tabon kada ɓare shi a gaban mu. Ai ba su taɓa yiwa haka ba. Ba ma za a saurare shi ba. In dai sai dai in koran magana ce a ku je wajen su can ku nemi auren yau, ku je ku can ku neme ta. Ba komai in suka ba ku. Na cire hannu na ciki. Ku je ku yi. To kaga nan ma maslahan ma gaba ɗaya ta koma kan uban ne, ba ma maganan auren ake ba. Yanzu uban ake ba haƙuri. Ma kana ala nabiyyi min harajin. Ma kana min harajin. Babu wani zunubi akan manzon Allah. Babu, annabi bai da zunubi. Fi ma faradallahu lahu, cikin abunda Allah ta'ala ya ɗora masa. Za a kira shi zunubi ko a kira shi nauyi, a kira shi kwanci dai ko? Annabi bai da wata kwantatuwa akan abun da Allah ya ɗora masa. Ya ɗora masa daidai da abun da zai iya ɗauka. Sunnatallahi, irin wannan a ɗora wa annabi kaza, i kaza, bar kaza, hanya ce ta Allah haka. Ma'ana haka Allah ke gudanar da lamuransa. Fil ladina khalaw min qablu. Wa kana amrullahi, lamarin Allah ya kasance qadaran maqdura. Shiri ne shiryayye. An shirya, an gama shiryawa. Yanzu kawai gudanarwa ake gudanarwa, babu sabo a ciki. Allazina yuballiguna risalatillahi, tunda ana magana ne irin wancan nauyi da ya samu manzon Allah, irin wannan abu da ya fito ya aikata wanda a lokacin kowa na tsoron ya aikata irin wannan. Tunda bakunan mutane, kwakwason mutane ai bala'i ne. To amma kaga annabi an ɗora masa ya kuma zo ya zartar, aka ce babu wahala a ciki. Ma kana ala nabi min haraj. In dai abun da Allah ya ɗora masa ne, to babu wahala a wurinsa, ba matsatsi, ba matsa masa ba, ba takura masa ba. Alladhina yuballiguna risalatillahi, su masu isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawnahu, suna masu tsoron Allah, la yakhshawna ahadan illa Allah. Saboda haka nan da wannan ne gaskiya addinin musulunci ba maganar tsoro a ciki, ba maganar tsoron mutane. Dole ne dama ka san abin da ka je ka cafo, to shi sa shi aka yi, to an riga an ta sa shi dole ne. Kai ma musulmi, kai mai da'awa, kai mai kaza, kada ka yi zaton za ka dinga sakaina. In ka sadu da wani ka tangaɗa gare su, in ka sadu da wani ka tangaɗa gare su. Wannan shi ake ce masa munafunci. Mu'uzabin mutane yanzu munafukai ne da wannan fiska, tun da su wanzu wa jahani za su fiskokinsu guda biyu ne. In sun sadu da wa'annan saya ba, an sadu da wa'ancan saya ba. Misali yanzu kaga wanda in suka sadu da mu na yanzu sai a ce ka gani mutanen kirki da yake da gaske suke, har yanzu ba su rufe tafsirin su ba, yin tafsirin su suke, mene mene ne can da je can kuma ya dace, ai kwanda ɗan rufa a sarara, ai kaga akwai ayyuka da za a yi a gida, ai da wancan ya fi dacewa, kowa na shiri na samu nafi. Wancan sun rufe, Allah ya ba su lada su, mu kuma ba mu rufe ba, Allah ya ba mu ladan mu, ba shi kenan ba, ana yafi mana ai. Da ka zo nan ka ɓata wasu a wurinmu, can ashe ka gama ɓata mu a wurinsu. Wannan shine munafunci. To don haka za ka yi abunka, ka yi shi gaban ka gaɗi, kana neman sa kai ya Allah, ka yi don Allah, kuma ka tsaya ka yi wannan abun nan yadda ba a saba wa annabi ba, an yi daidai da kwatankwacin yadda annabi ya siffata daidai iyawa. Wa kafa billahi hasiba, wa kafa hasiba billah, kai mai kididdiga ya kai mai kididdiga a ce ma Allah, an kididdigan Allah. Aya ta 38, hadha daf'un li ta'ani man ta'ana fi rasuli.
Wannan turewa ne ga sukan wanda isuki annabi fi kasrati azwajihi, wajen yawan matansa, ce matansa kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wa annahu, saboda haka nan Isa Allah ce babu laifi cikin abun da Allah ya ɗora manzonsa. Ma kana ala nabiyyi min harajin fi ma farada Allah lahu. Haka ya tsara masa, kuma ba shi kaɗai ne ba farko yin mata kaza, shi ne ma a annabawa ifi mata kaza, ifi mata ainihin abin nan. Wannan yana da mace huɗu, yana da bayi 1000. Wancan na da mace kaza, yana da bayi 100 kaza. Wancan na da mace kaza, yana da kaza. Haka annaba su duke. Shi kuwa duka aurensa ma in ka lura za a iya cewa kaman guda ɗaya ne ko guda biyu. Uwar ‘ya'yansa da wannan wuce aura a ƙarshe, amma duk sauran tsofaffi aura gudun su ake, gudun su ake. Sun gama aihuwa suna zaune haka, ya ce to ba komai ayi aure. Ita ma ta samu wanda za ta yi magana da shi, ita ma a rufa mata asiri, a taimake ta yadda za a riƙe mata ‘ya'yanta. Ba aure ne na jin daɗi ba, ba ‘yan mata ya tara ba, amma rayuwarsa sau ɗaya ya auri budurwa. Wa annahu ta'anun fi ma la mata'ana fihi, suka ne cikin abin da babu sukan a cikinsa. Faqala ma kana ala nabiyyi min harajin, ay ithmin, zunubi wa dhanbin fi ma farada Allahu lahu, cikin abin da Allah ya yanka ainihin masa, ya ɗora masa. Ay qaddara lahu min az-zawjati, da ya qaddara masa na mataye. Fa inna hadha qad abahahu Allahu lahu, wannan Allah ya halatta shi gare shi, kama abahahu lil anbiya'i qablahu. ولهذا قال maganan wannan aure sunnatullah fil ladina khalaw, hanya ce ta Allah, tsari ne na Allah cikin waɗanda suka gabata min qablu. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, ay la budda min wuqu'ihi, ba makawa na aukuwansa. Thumma zakara man humul ladina min qablu, sannan ya ambato waɗannan da suke kafin annabin din. Ba haka da can aka yi ba da annabawan da suka gabata, to su waye, da wanne da wanne annabi ne suka gabata min qablu? Qad khalau, sun wuce. Wa hadhihi sunnatuhum wa adatuhum, wa annahum alladhina yuballighuna risalatillahi, sune masu isar da saƙonnin Allah. Fayataluna alal ibadi ayatillahi, su karantawa bayin ayo, su karanta ayoyin Allah wa bayin Allah, su sanar da su dokokin Allah, ga yadda Allah ya tsara ya ce ai, ga yadda Allah ya tsara ya hana kaza. Daga nan yi nuna maka Alƙur'ani ba littafin sha ne ba, ba rubutawa ne za a yi a sha ba. So kan sa ƙaunar littafin, san littafin, girmama littafin, har mutum sai ga kai in ya rubuta ya sha shi ba zai masa maganin kaza. Ba magani ne ba, ma'anan shi ya fi shan magani. Dokokin cikinsa ke kawar da duk wata ɓarna. Dokokin da ke cikin Ƙur'ani bin su kan kawo duk wani alheri na duniya da na lahira. An ya fi sha. Wannan Ƙur'ani kuka bi dokarsa, ‘ya'yanka sun samu, matanka sun samu, jikokinka sun samu, jikokin jikokin, ainihin albarkar ta shafe su. Tunda aiki da shi ake, wannan kan sa kasuwanci ya yi albarka tunda ba ɓarayi, babu damfara, gaskiya ce da gaskiya. Wannan shi kan sa a tsare amana a wurin ayyukan masu aiki, gwamnati ne ko masu zaman kansu, tunda amana ta riga ta zauna sai ka ga an yi albarka. Wannan kan sa mu'amala ‘yan uwantaka na zumunci su daɗa albarka, saboda a Ƙur'ani akwai ku kyautata wa ‘yan uwa, akwai ku yi kaza, akwai ku yi kaza, ga dangi an ware dangin ma kashe kashe, akwai inda yake da zurfi, akwai inda ba shi da zurfi. Ɓangaren uwa bai da zurfi, Ɓangaren uba kuwa idan na dangi in ka kutsa kai har zuwa Adamu. Ai kaga ba a cewa mutum ɗan Hawwa'u. Idan mutum ya ma rashin ji yanzu ka ce kai ɗan adam, kai ɗan adam. Zai ce gaskiya ne, ni ɗan adam ne. Saboda haka nan a dangi uba ake bi. A Yahudanci ne ake bin uwa. Su Yahudawa ko dai su Kiristoci ‘yan istimariya, su a wurinsu uwa ake bi. Na uwa ake bi kamar dabba. Ya san dabba in ta aihu ɗan nawa yi? Na uwa ne. To kan kuwa ya kamata mutum ya canza da dabba. Kaga a musulunci ɗa na uwan shi ne. Ko? Amma a kafirci ɗa na uwa ne. Har wai aka samu waɗannan mashayan suna zama suna ta tunani, philosophers ana to amma yi dokar sai dai an kasa shigar da ita ne. Idan ka aihu da mace wai sai dai ka bar gidan. In ka aihu da mace ka sake ta to sai dai ka bar gidan. Shikenan sai ikon Allah. Ɗa na uwa ne tun daga nan ta riga ta aihu, sai dai ita za ta roƙo ma alƙali ce to da Allah dan kai daɗe na yadda an fitar da shi daga gidan, to amma a bashi shago kaza ya dinga kwana kafin ya sami kuɗi ya biya haya. Na yi masa musamaha. Sai ki ce tatsuniya. Wannan mushkila kada ka ce wallahi ba a isa ba, sai dai in kana shirin ka ce ba a isa ba to ka shirya. Fama na zuwa. Don aiwatarwa ma an aiwatar ba yadda za a yi ne a yi abun za a yi tashin hankali. Za a yi tashin hankali a yanzu dai to, amma suna nan suna duba ina tashin hankalin zai bullo su cake shi, ina tashin hankalin zai bullo su balla shi, sai an waye gari duk abun da muke tinƙaho da shi an tsitsige shi. A waye gari kuma kana kallo za ka ga an shiga kotu, tsoho ya fito yana kuka ya saki matarsa, kuma gashi nan an ƙwace gidan. Bai dawo masallaci zai kwana in akwai masallacin lokacin. An kuma sun riga sun wargaza masallatan lokacin, to kuma sai dai mutum ya tafi tasha. Irin kan gada ɗin nan, kamar irin gadan nan ta kawo nan ne za mutum zai koma ya dinga kwana a wurin da safe ya nemo abin da zai ce dawo kan gada ya kwana. Mata su ne. Komai an karɓe an damƙa shi a hannun mata. Illa iyaka ce in ka fito kai abin da za ka yi, ka zartar da abin da za ka zartar, sai ka ga an kalle ka ce lokaci na zuwa. Lokaci ne bai yi ba yanzu ba za a iya maka hukunci da haka ba, amma doka dai tana. Masu karɓanta kaɗan kaɗan suna tallatawa, wani karɓa ya cusa abin da zai iya cusa, wancan ma'aikacin ya ɗauka ya cusa abin da zai iya cusa, wancan sarkin a bashi tallan shi ma ya ɗauka ya cusa abin da zai iya cusawa. Abubuwa dai ga sunan ashabul uqul la'allahum yumayyizuna. Fayataluna ala ibadil ya ala al-ibadi ayatillahi wa hujjajihi da dalilansa. Alƙur'ani karantawa ake ayi aiki da abun da ya halatta ya yi umarni, a bar abun da ya haramta. Wannan shine alherin duniya da lahira. Wa barahinihi wa barahinihi wa yad'unahum ila Allah wa yakhshawnahu, su ji tsoronsa, wahdahu la sharika lahu wa la yakhshawna ahadan. Annabi bai tsoron wani. Jakada ma abun da ya wajaba yake nan illa Allah. Fa idza kana hadha sunnatu, in wannan ya zama sunna ce fil anbiya'il ma'sumina alladhina wazifatuhum, wa'inda aikin su kada addauha sun sauke duk abin da aka ɗoro wa annabi ya isar da shi. Wa qamu biha atammal qiyam. To kaga ko annabi Muhammadu min babi aula. Wa huwa da'watul khalqi ila Allah, kiran halittu zuwa ga Allah, wal khashyatu minhu wahdahu allati taqtadi fi'la kulli ma'murin, Mai hukuntar da aikata duk abun da aka yi umarni, wa tarki kulli mahzuri. Dalla zalika ala annahu la naqasa fihi biwajhi. Ba shi da naƙasa ta kowace fiska Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Adadin matan da ya aura abun yabo ne ma shi gare shi. Ka duba wata da za a aura ta ce, gaskiya ina tsoron saba maka, ba zan iya auren ka ba saboda ina da 'ya'ya. Ya ce, to ai saboda 'ya'yan ne yasa dama zan aure ki in rage miki wahalhalu. Ta ce, a to akwai wani abu, ina da kishi. Na riga ya shiga raina, ni ko yanzu in na yi ma kishi na san na shiga wata hanya. Ce ba komai, za a roƙi Allah ya sanya ya shi shi ma kishi. Kuma da ta zo wurin sai ba ta haihuwa. Kawai riƙon ta yi. Ba ta yaudare shi ba, ta waye gari ta dinga kwasan kayansa kaf ta dinga tura wa 'ya'yansa. Ce annabi annabi ne, shiga wannan wurin a haye sai dai annabi. Kuma sai irin matan annabi. Wakafa billahi hasiba. Muhasiban ibadahu, mai hisabi wa bayansa, ya yi musu binciken komai ɗaya bayan ɗaya. Muraqiban a'malahum, yana ƙididdigan ayyukansu. Wa ulima min hadha anna nikaha min sunanil mursali. Ma
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ai Annabi Muhammadu bai kasance a ba ahadin baban wani ba min rijalikum, daga mazaje mazajen ku da matan ba. Shi annabi ba uba ne ba, ba shi ya haife shi ba, shi uba ne na addini. Amma ba uba ne daga wani da aka keɓe ba, kamar irin yadda aka ce Zaidu ɗan Muhammad, dukkan mutanen duniya ‘ya'yan shi ne, duka ‘ya'yan shi ne, amma ba na jini ba, ‘ya'yan shi ne a addini. Walakin Rasulallahi, shi jakada ne na Allah, wa khataman nabiyyi, cikamakin annabawa, daga shi annabtaka ta tsaya. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne da dukkan komai. Ay lam yakun ar-rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama aba ahadin min rijalikum ayyuhal umma. Faqata intisaba Zaid ibn Harithata, an yanke danganan Zaidu ɗan Harisa zuwa ga annabi, da danganansa Zaidu ɗan Muhammad. Yanzu ya tashi daga ɗan Muhammad ya koma asali ɗan Harisa. Minhu min hadha babi. Walamma kana hadha an-nafyu amman, tunda wannan korewa gamamme ne fi jami'il ahwali, in humila zahiran lafzi, in an ɗauki zahirin maganan ala lafazin akan zahirinsa, ai la ubuwata nasabi, ba babantaka ne na nasaba ba, wala ubuwata iddi'ai, ko babantaka na da'awa. Wa kana qad taqarrara fi ma taqaddama, ya tabbata cikin abin da ya wuce, annar rasula sallallahu alaihi wa sallama abun lil mu'minina kullihim, uba ne ga mu'minai gaba ɗaya. So wa azwajuhu ummahatuhum, kuma mataitansa uwaye ne ga mu'minai. Fahtaris an yadkhula hadha an-naw, ka kiyaye kada wannan nau'i ya shiga bi umumin nahyi al-madhkuri, ta inda za ce gaba ɗaya annabi ba uba ne ba, a'a uba ne ta ɓangaren addini, amma ba uba ne na nasaba ba.
Kasa kullum in an kafa abu shaidan sai ya kawo nashi. Saboda haka nan in an ce ba baban wani ba, sai a ɗauka ba na nasa ba, a haɗa hadda addinin ba. To kuma dandanan sai suke to an samu tukka da warwara, can an ce uba ne, nan kuma an ce ba uba ne, ce kai ne dai baka gane ba. Wannan ubantaka da aka kore a nan da nasaba, wancan ubantaka yana nan na addini, uba ne. Faƙala walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyi. Ay hadhihi martabatuhu, wannan ita ce darajar shi. Martabatul muta'i almatabu'i almuhtada bihi, martaban wanda ake masa biyayya. Aula bil mu'minina min anfusihim. Almatabu martaban wanda ake masa da'a. Almutada bihi. Almu'mani lahu, wanda ake amince masa, allazi yajibu taqdimu mahabbatahu ala mahabbati kulli ahadin. Wanda ya wajaba a gabatar da son shi sama da son dukkan kowa. Annasi mai nasiha ainihin allazi lahum ay lil mu'minina min birrihi, na kyautatawansa, wa nushihi, ka'annahu lahu, ka'annahu abun lahu. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Ay in qad ahata ilmuhu bi jami'il ashiya. Wa ya'lamu haythu yaj'alu risalatihi, kuma Allah ya san inda yake naɗa mulkinsa, ma'ana annabtakansa, shi ya san wanda ida ce zama annabi. Saɓanin maganin arnancin masu cewa don me ba a aiko, in shi annabi ne ba a aiko ne ba, me ba a laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin kaga azimin min alqaryatayn. Ce Allah ya san inda ke sa manzancinsa, Allah ya san wanda ya dace. Za ka ga mutane sai Allah ya ɗaukaka mutum a anguwa, shi kenan mutane sai su ɗauki baƙin ciki. To Allah ne ya san wannan da ya ɗaga shi fi su duka cancanta. Ya ɗauka ya bashi. Duk da muƙamin duniya ba cancanta ne ba, ba abin nan ne ba. Ana ba da duniya ga wanda ake so, ana ba da duniya ga wanda ba a so. Muƙamin duniya ba kayan lissafi ne ba. Addini ne ba a bayar da shi, Allah bai bayar da shi sai ga wanda yake so. Wa man yasluhu li fadlihi, ainihin wa man la yasluhu, wanda ya dace ya bashi kyauta daraja da mukaminsa da zai bayar, da wanda bai dace ba ya ƙyale shi haka. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Shi kenan sai mu ji wani bakin ciki yana lulluɓo mu, mu rasa ta ina ya bullo. Duk musulmi, duk wani mumini mai hankali a cikin masallacin na a wannan kwanuka a dugunzume yake. To menene mai Hausa zalla mun kusa watsewa zuwa gidajen. Rana ita yanzu in kaga mutum yana zagaye-zagaye nan goron sallah ya zo bai ce wa kowa ko bai, amma yanzu ga dubi ga dan adam maza da mata kowa ya koma gida tunda ma an zo ambaton Allah. To ya kusa karewa. Sauran awoyi yanzu. In ma an ce kwana biyu a yi awoyi ne, ana iya ƙirga shi da awoyi. Duk wannan daɗin da kuke ji yan itikafi, ku juya ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu, ku koma ku kwanta, ku yi salati, ku yi tasbihi, ku yi wane ne, a juya a jingina, in kwantawa kai ma mafarkin da zaka kira duk zai wuce wannan daɗin. Yanzu ya rage kwana kila biyu in ya kai ka koma wurin bugi in buga, wurin haya haya, ka yi magana har Ka yi zafi, amma a tasbihi in an ce gaba ɗaya da daddare ba ka yi bacci ba, da rana ma ba ka yi bacci ba, ba ka samun bakin ka yi tsawo ɗin nan ka gaji da magana, sai dai lokacin ya gare. Ya ayyuhal ladina amanu, suna ne na duk musulmi mumini, musulunci na ciki. Uzkurullaha dhikran kathira, ko ambaci Allah ambato mai yawa, ba adadi ambaton Allah. In za ka karanta Qur'ani ka karanta ka sauka, ka karanta ka sauka. Ba sai da aka samu mutumin da yake wajen saukar Qur'ani 8,000 ba da ɗoriya ma ko 8,000 da mai dan ba Al-Qur'an kuma da ya dai sauka 8,000 ko da ɗari da wani ko da 800 ne, ni dai na manta, amma littafin na nan 8,000. Yanzu kuwa da za a ce abi ɗaya bayan da wani mai kama da huta, yanzu akwai mai buri zai saukan Qur'ani 8,000. Har ɗan yi 8,000 har wannan. Ga wani na gaban ka zai fi ka daɗewa. Wannan aka yi sa'a zai fi ka daɗewa da wancan. Zai fi ka daɗewa ce to ka kai in ka hango ka ce kai ko hawa ne na ƙara wa kana yanzu ina da 50 in ƙara 40. 40 ɗin nan 8,000 ɗin nan zai samu. Tai ya yi kama da to ai ba maliya da hadda zai. To shi wancan ɗin da yake ganin shi zai daɗe nan gaba haba za a ƙara masa kila wajen 70. To wajen 70 to bai da niyya shi ga falalle ne. Fa subhanallahi. Na san akwai yanzu a masallacin da wanda za a ce masa sauka nawa aka yi, akwai da dama wanda ba su iya faɗi. Saboda abun bai da kima a gare su. Kusan shi ne dalili, ba tawazu ba ne ba, saukar ba ta da kima, ba su san madarajarta ba. Ko sai ce ma nawa ka sani yanzu misalin da a ce baka ko kwanan ka 7 a nan kullum muna da biliyan 1, kullum biliyan 1, ka gani biliyan nawa? Biliyan 7. To ai za ka tambaya ko tun farko biliyan nawa kuka samu? Da wuya ka bar wanda ba a yi da kai ba ma ba sai ka tambayi wuce sauka nawa kuka yi, daga yaushe kuka fara. Yanzu in tun farkon Ramadan yanzu kuna da biliyan 10 kenan. Allah ya kai mu baɗi. Kirgawa wannan ko wanda ba ta akwai mai kawai gani in an je an sauka nan kamar wata jaraba ce da aka ɗebo aka jefar ya huta. Illa lokacin da abin nan, inda lokacin da aka fara Allah ka gafarta mana a ce amin, Allah ka ji ɗayan mu amin, Allah ka fitar mana da jaraba daga ƙasar nan gaba ɗaya ana amin, nan ne sai rugo da gudu wannan abin ya zo nema, amma shi ba za a yi wahalan da shi ba. Malam da Allah ya sa kun san irin abin da ake samu a irin wannan sallah, yadda annabi ya yi bayani da yadda aka yi, wallahi mutum da bai canza alwala ba. Sai wanda dole ta sa. Akwai inda kana so ba ka so alwalan nan ko dai ka je ka canzo ta ko ka yi abin kunya. Akwai wanda zai zama haka. Yaushe ma mutum zai je alwala ce masa koma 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 koma, to an san wasa ya tafi. Bai san kiman abin da ke, bai san me ake rubuta tako ɗaya minti ɗaya in aka yi da kai babu a cikin wannan rakan baka ciki a tsaye an rage maka don ba za a taɓa baka iri ɗaya ba. Minti ɗaya saƙon in aka ce ka ɗan fita fesha ka je ka zagayo ka shiga nan kana kai ku shiga ta nan nan ku shiga ta nan an zabtare maka wani abu. Sai dai za a samu wani ɗan abu da za a ɗauka a baka aikin ka je yi wanda za a baka, amma bai kofe maka wannan zinari. Ba zinarin da zai daidai da shi. Sai dai gashi ya zo ƙarshe ka ce kai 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 da na san haka ne da ban taɓa fita daga cikin masallacin nan ba. Me za ka je ka je ka yi? Shi Allah ma fa ya ce ba yadda za a yi kasan me aka tanada maka in dai har an karɓi wannan tsayuwa. Ba yadda za a yi a wannan duniyan kasan abin da aka tanada maka. Wannan tanadin abin da aka tanada maka sai da aka kira manzon Allah can.
Inda aka kira shi. Daga nan aka ce a kai shi ya ga abin da aka tanada wa al'ummarsa. Da ya shiga ya fito aka ce ya aka yi ya jakadan Allah me ka gano? Yace kai fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Ba zan iya kwatanta muku abin da na ganin ba don babu irin shi. Kun ga koyi aiki kawai. Mu dukufa ga aiki kawai.
Jarabawa da ranar 27 masallaci.
Da ya cika. Ba laifi, bayin Allah ne, mutanen kirki ne, amma ina ba su sani ba. Ai wannan magana muna dangana ta a rashin sani ne. Gaskiya ba yadda za ka ga mutum a masallaci ka ce wannan mugu ne. Sai dai irin haushi da in yaro ya matsi ya ka same shi ka zazzage shi. Amma ba mugu ba ne ba. Illa dai bai sani ba. Ko kun yi faɗa da shi, ko kun yi menene da shi, Allah bai sani ba ne ba. Da bai faɗa da kai ba kwata kwata. Wato ana asara. Ana asara kan asara. Kabbar harama fa in ba a yi da kai ba kai asara. Kabbar harama in ba a yi da kai ba. Ka zo ka tara an yi nisa a sura. Kabbar harama ai ba da kai ba. Tunda yayin da kai kabbar harama nan an shiga wurin Allah da kai. Kai ko daga da gudu kai ka shiga daga baya. An yi ba'id baini wa baina khatayaya. An yi kabbara haraba, an karanta Fatiha, duk aya in aka tsaya Allah na magana a lokacin na Allah na sa masallacin kamar a gabansa, tunda komai shi a gabansa dai, bai da baya bai da gaba. Ana alhamdulillah yana hamidani abdi. Ar-Rahman ar-Rahim tunda yana kallon ku da hamidani abidi. Maliki yawmiddin. Allah yana kallo yana ce mala'iku kun gansu. Ɗaya in ya karu mala'iku na kallo. Wancan yanzu ya zo. Majjadani abidi. Can inda miliman ke ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shikenan Allah sai ce ila tabbatarwa da mala'iku haza baini wa baina abidi. Al'ana wa li abidi ma sa'alu. Yanzu kawai ku roƙa duk abin da kuka roƙa, kun gama komai, kun gama cancanta. Saboda haka da bai matsala. Daga nan ma sai ce kai ba za ku iya sanin du'a nan da za a yi ba, ku dinga yin wannan. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Kaga annabawa, salihai, shahidai, nagari. Daga nan ka ware wancan da baka ƙauna. In an gama gaba ɗaya sai a ce amin. Wannan amin madu tabi'i ne, ba a jan shi da yawa. Na ƙarshen ne ake ja. A nan inda in aka gama Fatiha liman zai yi a ɗin, mala'iku can sama za su ɗora suna a ɗin. Mamun da suka shiga tsakiya aka yi da su, Allah ya gafarta musu abin da ya gabata. In dai amin ɗin ya yi muwafaƙa da na mala'iku da na liman, to Allah ya gafarta masa. Kada ana gama Fatiha dama kai ka nutsa, shaiɗan ya tara wasu ya zo ya zuba su a ƙarshe, ana cewa zarci amin, shikenan can daga baya waɗannan su shigo, wannan suka shigo, su waɗannan ba sa ciki, kwata kwata ba sa ciki, sai dai wata rahama ta Allah. Tunda ana magana ne ana neman yadda abin ke tafiya, dole amin ɗin na yi shi jere. Wani ba zai ja da yawa ba, wani ba zai menene ba, a dai ba ja shi da yawa. Harkata ne. To haka menene ma ake magana? Muna magana ne ambaton Allah ko? Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ko ambaci Allah ambato mai yawa. Wanda muka ce wannan bai da adadi, in Qur'ani ne kai ta tai, in tasbihi ne kai ta tai. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku ci gaba da tsarkake shi marece da asusubahi, mana sassafe da asusubahi da yammaci.
Da sassafe na ce asubahi na yi maimai kenan go. Da sassafe bukura asila da maraice. Huwa alladhi yusalli alaikum. Allah nan tabaraka wa ta'ala da ba su ne masu ainihin salati gare ku. Salatin Allah yabo. In ya yabi bawa ya yi salati gare shi. Salatin mala'iku neman gafara. Suna nema mutane gafara. Duka sunan shi da salatin mutane kuwa shine wancan du'a'i. Daga huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Wannan ainihin yabo da yake muku da wannan neman gafara da mala'iku suke muku, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. An yi haka ne don ku cancanci fitar da ku daga duhunan kafirci. Kafirci duhuna ne. Ila nuri, zuwa ga hasken imani, hasken shari'a. Wannan haske tabbas ya riga ya hango, ya nusar da inda gaskiya take. Wannan tsare-tsaren jahiliya ko su duka duhu ne, canke-canke ake, duhu ne. Yasa za ka ji wawa yana cewa addini lalube ne, ƙarya ne, addini gaskiya ne, shi ba lalube ne ba. Mu addini musulunci tabbas dai ba abin da ya taɓa shi, bai canza ba, bai burkuce ba. Wa kana bil mu'minina rahima. Wa kana rahiman, Allah mai jin kai ne da mu'minai. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwansu da za su yi ranan da za su sadu da Allah, salamu salamu. Wa adda lahum ajran kabira karima. Allah ya tattala musu lada mai daraja. Aya ta 41, ya amuru ta'ala almu'minina bi dhikrihi dhikran kathiran. Allah na umurtar mu'minai da ambaton Allah, ambato kuma mai yawa. Wato mai ta ambaton nan, mai ta ambaton nan. Isa na ce buku yayin da ina zuwa kan ayan din sai yayin itikafi da ya faru ne. Sai ka ambata, ka ambata, baka san ma adadin nawa abin na kai tai kai tai ladan sana nan ana jibgi gare ka. To amma yanzu ya kusa wucewa, sai dai amma an samu training, in ka koma gida sai ka dinga kamanta irin, ko mu dinga kamanta irin yadda muka dinga yin nan. Tunda daga cikin sirrin itikafi ko sirrin azumi koyon ƙiyamun laili. Daga cikin sirrin azumi koyon sadaka, koyon taimakon mabukata. Daga cikin sirrorin azumi ga sunan dai abubuwan da yawa. Idan mutum ya zama azumi a wurinsa buɗe baki sahur, buɗe baki sahur, wannan ya taɓi. Duk azumi ba abin da ka koya sai dai buɗe baki da sahur. Allah ya ka gama asara. Har itikafi ma ka yi, me ka koya a itikafi, wanne darussa ka koya, wanne darussa da ka koya, ka koyi sahur, ka koyi me yake da sunan buɗe baki. Sai wannan baka da komai wurin Allah, za ka je lahira zero. An yi azumi ne don a samu takawa, to kai babu takawa. Ka koyi sadaka, ka koyi taimakon jama'a, ka koyi son al'umman Annabi Muhammadu, ka koyi kaza, ka koyi kaza, ka koyi kaza. Aka sa ka'ida ba ka cin abinci sai lokacin da kowa zai ci abinci, ka ɗanɗanin yunwa, sannan ka san eh lallai masu yunwa suna cikin wahala. Min tahalili na yawan la ilaha illallah wa tahmidi wa tasbihin wa takbirin, abubuwa ne sanan yawan wa'annan wa gairi zalika da wani wa'annan da wani ƙaramin madarasi. Amma ni da faɗi ina neman Allah gafara ko nemi Allah ya gafarta min, ba ƙarami ne ba babba ne. Shi ne koyon tasbihi in an sallame. Ya dace mata da kuka yi tafsiri kuka yi itikafi a wannan masallacin ɗin, ku koyi in an sallame akan tsaya a yi tasbihi.
Bayan an yi tasbihi, wuri ne da ake karɓan du'a'i a gaya wa Allah bukatun duniya da na lahira. Idan an gama kuma a koma a koyi rawatibu. Wannan duk za ku yi tare ɗin wannan a nan. An sani sai ka ga an kasa cikawa. Ka karanta ana nafila raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, a'a huɗu kafin azhar, huɗu kafin kaza, in an je kafin la'asar ana raka'a, bayan la'asar ba a sallah, ana tahiyatul masjid. Duka wannan mun ji ka karanta. Yanzu fa, yanzu ne lokacin da kana masallacin nan kwanan ka 10, duk shigan masallaci da za ka shiga lokacin da nafila ta halatta ka yi nafila. A ina ka koyo wannan masallaci? Matan kirki, matan magabata, wa'inda suka gabata, wa'innan masu ma matan kirki ne, sani ne ba su yi ba. Wasu kalmomi masu fita sai a bana afuwansu. In ana maganan ainihin ulul himma inda nisa'i, ku duba mun karanta a nan gaba ɗaya mu maza da matan. Na keɓe matan na yi musu karatun saran juma'a, ina zaton na gama, amma ban gama ba, bai fi layi biyu ko layi uku, kai na ma gama ba. Yanzu sai a bibiya in abin da ina son ji labari, shin matarka ko tana da masallaci ta yi a gida? Ita masallacin ta ba lasa fisa ka za a sa masa ba. O'o, tana da inda ta ware wurin bautan Allah. Duk inda ka shafa ba ka same ta ba, za ka nemi mamanku ko za ka nemi matarka ce zai yi ko ta shagalta a masallacinta. A ɗakin za a ware yaushe aka yi wa TV wuri. Ka san dai ba za ka yi masallacin na gaban TV ba. Wani irin ƙaton nan da ake dammarawa a bango. Irin tibin su. Wanda yana da faranti, can katon faranti a sama. Duk tsiyar duniya a bangon nan za ka ganta. To yaushe za ka yi kiyamun laili a nan? Yaushe uwar gida za ta yi kiyamun laili a gaban wannan faranti ko wannan tiran? Ga ƙwallo, ga waye, ga menene, ga wane ne. Kaga nan kai ka ce ko shi ne dalilin suka cire wannan ƙiyamun lailin da iyayenmu ke yi, aka kawo wannan ya kofe shi. Ba ga jatuma ba, da jatuma idan ba ta da lafiya, ba ta yi karatu ba, ba ta yi rubutu ba, sai ta ɗauko carbinta ta dinga lazumi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Aka bacci zai ɗauke ta. Kaga carbin ya faɗi. Dan babba ba ki tashi ki kwanta lokacin ya wani ce kai kanani nan ƙara. Ta ɗauki carbinta ta koma. To yanzu ka sai ka ga matsiyatan yaya wanda yake dai jahilai ne. Sai a sayo mata kayan kallo, dinga kallo. Balle da ido. In babu ido a sayo mata waya, dinga jin wake-wake, hankalinki zai kwanta, kin ga baki da mai zama ku yi hira. Ce ni da nake tare da Ubangiji, a ce ban da abokin hira. Kai ne taɓaɓɓe baka da abokin hira. In ka shiga ɗaki ka kabbar ka ga ka ga ka kamar kana kan Allah ka annaka tarau. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce hamidani amati. A kullum abun da ke ce nan ba lafiya, nan ba lafiya, kafa ta riƙe, menene ido na hallo garara garara, ciwo ma yake can ciki ga kaza, wani kashi ya tsaya kana fama da kaza. Maimakon badalan ka koma ga Allah sai a kawo maka waya. Sai kun kashe iyaye. Tsohuwa ba ta san komai ba, an waye gari maimakon ilimin da take da shi aka kakule shi aka kawo mata ilimin turawa, ko turawa ma na banza, don bai kamata mu zargi kabilan ba. Ba kabilan muke zargi ba, abin da su matsiyatansa suka zo da shi. Ba gairi zalika min kulli qawlin, da dai wanda ba wannan ba, da duk wata magana wacce za ta kusanta mutum zuwa ga Allah. Hatta Imam al-Bukhari ya gama littafin da kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan. Kalma biyu gama da su, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ai irin wannan neman kana son kai bijinta ka ce ka taɓa yin tiriliyon. Ka son ko duk inda aka ce kana da manufa za ka yi tiriliyon.
Kawai ka zauna ka ci gaba da su ba. An ce dai khafifata ne alal lisani ko? Wa ya faɗi annabi ne? Wanda ya shakka ya zama kafiri. Shi ya faɗi, shi ya faɗi, shi to an gama. Tun da dai na riga na girma na aishe ni. In na tashi aiki ba zan iya ba. In na tashi zuwa magana ta gundure ne, to bari in ga zan yi tiriliyo. Akwai bankaɗaɗɗun mutane da suka zube buhun mai gero ya za su ƙirga ƙwara nawa ne. Saboda sun karanta cewar mutanen Najeriya an ce ƙwara kaza ne da buhun gero da su a yi wani yawa. Kaga taɓewa. Taɓewa. Har da kwamiti kala-kala. Ga shugaban watsatsun gawa masu bi suna kaza, kwamitin tsintsinta, kwamitin wane ne za su zo su tabbatar da wannan buhun, sai sun tabbatar da suna. Wannan za ku tabbatar yanzu in kuka je lahira Allah ya ce maka wa ya sa ka. Allah ya tambaye ka kana cikin su wa ya sa ka, annabi ya ce ka ƙirga buhun gero ka kwatanta da kaza. Ko da wani irin usulubi ne ya faɗi magana. Ba ma kirgin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sauƙaƙa kalmomin salisa in ji masu balaga. Min kulli qawli fihi qurba, na duk wani magana akwai kusanta ila Allah. Wa aqallu zalika an yulazima al-insan, ƙarancin wannan dan adam ya lizimci aura da sabahi wal masa, wurdunan safe da wurdunan yamma. Don yanzu na ce wanne wurdi annabi ya ce a yi da safe wanda annabi ya ba da shi, wanne wurdin ne annabi ya ce a yi da yamma, za a iya sani, amma sai ka samu kusan rabi sun faɗi, rabi sun faɗi akan yayi ana karanta kaza, ana karanta kaza, ana karanta kaza. Wannan kaka ko da mun yi junan mu kai ka karanta wannan tsakanin mu ne, hanyoyi ne na koyarwa daban-daban.
Abin da ya lafiya.
Eh?
Abin da ya lafiya.
Me ce?
Sai na fita ruwa. Yana lafiya
Ina nafila.
Zai wuce ta gaba sai na fita ruwa. Ko wuce sai na sai haka ake lafiya ko lafiya.
To, yanzu kaga abin da ka kawo tambaya tambaya ƙara ƙara. Ko? Yanzu dai kana ƙaran mutumin da ya maka haka, da dai kinta da tambaya kai da yafi. Shi dai yanzu shi wannan abun da ke ka yafe masa duk abin da ya yi. Shi ma in ya ji ka kunyi abin da kai ka yafe masa. Amma idan mutum yana nafila ba a gitta masa. In ana sallar fare, sallah ne kamar misalin wannan sallar nafila da muke. To za ka iya bi daga can ka gitta haka tunda ba ta gaban liman ne ba. Dama mai sallah shi kaɗai ko mai sallah da liman, mai sallah shi kaɗai ko liman shi ne wanda ba wuce ta gaban shi. To kuma kila abin da za ka fassara sa shi sai zo zai gitta maka da gaskiyarka da komai, kai kuma ka ji haushinsa, ba ka gani ɗan uwanka ne bai sani ba ne bai maka haka. Shi ma maimakon in kai masa hakan ɗin, in nemi wuri ya zauna ka gama, me isa zan wuce za ka tare ni? Ina ɗan uwana ga gefe, sai ka ɗauko hadisi ka gaya masa, ka ɗauko magana ka gaya masa, duk yanzu kun yi biyu babu. Duka kai da gaskiyar ka gaskiyar tana ta ma rushe, shi ma da rashin gaskiyarsa yanzu ya waye gari kila da ni ban sani ba. To haka ku dinga lausasa ɗan abun da ka karanta, sai kana da tarbiyya da iya isar da shi, wani zai iya amfani da karatunka. Ba gano ne sai je wa zai abe shi da duka ma. Akwai rashin uslubi. Fa qula lahu qawlan layyinan. Huduban mu na wancan ko na wancan sati na nasiha na wane ne haka da sauransu, amma in uba ne ka san shi fa ba zai yi haka ba. To don haka nan wannan ba baya ma ciki, baya cikin wannan maganar tasbihi, wani abu ne can da yake cin shi a zuci. Shi kuma an yi karatun, an yi karatun nan wurin bai bullo ba. Sai kai sai wurgo shi cikin jama'a ne. Wa adabari salati, da bayan sallah. Da Allah ku lura da maganar da nake kuna ku ji na, ina gani ina kalle kun ga kuna kallo na ba ma ji babu na ji.
To yanzu ba ku kallon a tasbihi ko a maza yayi kaɗan. Har akwai mutanen banza ke mai yaɗa ba a ma du'a'i. In an yi du'a'i an yi bidiya, shi kai ne da bidiya. Ɗaya ne daga wuraren da ake karɓan du'a'i. An yi sallah an sallame, za a yi tasbihi subhanallahi a adadin kai ba sai na faɗi ba. Alhamdulillahi da adadin da aka faɗi. Allahu akbar adadin da aka faɗi. Duk rintsi in za a yi abun nan ka tsaya kai wannan. Ka cikata da wanda aka ce ka cikata. Ka karanta falakin da nasin, ka karanta kul abin da ka karanta ayatul kursi, ka tsaya ka tattaro bukatunka na duniya da na lahira. Kai ai akwai bukatun addinin ka ma. Addinin kanka na da bukatu, kana da wata buƙata da ka lashe takobin sai ka yi wa addini nan da ka mutu. In kuwa har ka mutu yanzu ba ka da wani buri da za ka taimaki addini, malam in ka mutu haka ka gama tabewa. Ya kamata kana da buri. Zan yi wa addini na kaza nan da in zama in kai lokaci nan da Allah ya karɓi raina na buri sai na yi kaza. Kuma da gaske ka fara ɓantara kana ajiye na ajewa ne, ka fara neman ilimin abin idan wancan wurin tun da kowa da abin da yake ganin zai iya taimakon addinin musulunci da shi. To wa zai taimake ka ka samu wannan abu? Ba sai ka roƙi Allah ba. Cewa muka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine zai taimake mu. To ai dole mu tsaya mu gaya masa taimakon nan ba muna nema, muna da ajanda, ajandar ta tsaya can. Babban bala'i ko daga cikin manya-manyan bala'o'i ba mu da ajanda. Ko? Ibrahim, me kake so za ka yi a duniyan nan? Kai, malam da yawa ban so in faɗi a cikin jama'a. To Allah ya sa haka ne. Saboda don kada makiya Allah su tuso ka gaba. Kana da su. Wani dangin ka ne ce a yanzu duk yan kubban nan da yake tarawa masallaci zai je ya gina. Ha, ba zai yi ba. Kiri kiri. Akwai mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya bayar a yi musulunci, danginsa suka ce wallahi bai isa ba. Idan zai bayar ya ba su. In dai har zai bayar to su ne suke da buƙata. In kuma ba haka ba sai dai riƙe dukiyarsa. Suka ɗauki shi suka maka shi a kotu. Bahaushe ya kai martabarsa haka. Wallahi ba ka yi ba da sadakar a ce wallahi ba ka isa ba. Na gani wannan magana da na kawo, na yi muku alkawali duk abin da na faɗi muku a irin wannan abin da ne kakka yi ka tambaye ni ga ma waye. Zan ce maka ke to a yanzu dai na gaba gan shi cikin nan masajin ce gashi nan inda zai ba da fa'ida zan ce maka gashi can. Danginsa suka ce wallahi ba zai yiwu ba. Suka ɗauke shi suka maka shi suka kai shi gaban sarki. Sarkin su ma sarkin musulunci ne ba sai ma sarkin ya tsaya yi dirin dirin daga nan kotu za mu ba za ka yi hukuncin kirki ba. Muna zaune a ɗauki gidaje, a ɗauki gonakai, a ɗauki wannan abin a ce an ba wa addinin musulunci, ai mu ma muna da buƙatar. Suka kawo malaman da za a yi raba daidai. Ba za ka ce a ba zan iya ɗaukar dukiya mutum ba wa'annan na ba su wurin nan shekaransa kaza. Ba su ƙara komai ba sai dai ma lalace, sai dai duk shekara su noma su yi amfani da abu. Da haka na ƙwace. Zan bayar da shi inda za a yi aiki aka ce to sai dai wa'ancan ɗin da za ka ba su zo mu haɗu a zo a ce a'a. Wa'ancan su ba su haɗa ka. Ba sa ma nema in dukiyar ka na riƙe dukiyar ka. Je ka yi aikin da ita. Mu dukiyar da za mu yi aiki da ita za mu nemo da hannunmu. Hai, ba za mu jira wai sai wani can ya kawo mana dukiyar da za mu yi aiki da ita ba. Me jama'a na masallaci, yaya yara yara me amfanin ƙarfin mu? Ban ji kun ce komai ba. Ba za mu iya zuwa mu je mu nemo dukiyar da za mu yi aiki da ita ba. Eh? Duk inda aka ce maka yau da za mu noma buhun masara 1,000, ka yi min lissafi 50,000 sau 1,000. Ina Laminu ba ka dawo ba? Ban ji ba? Miliyan 50. Yanzu muna da miliyan 50 wanda aiki ne ba za mu ƙwaro shi ba.
Ai sai a samu miliyan 50 ɗin nan a ɗebo su a zuba su a kwali. Me za mu yi? Ka ce masallaci muke so za mu yi miliyan 50. To tun da miliyan 50 muke da ita, kaga noma muka samu ta. To mu nemi in sabon sabon anguwa. Mu rabu da cikin gari. Mu ƙyale su Malamin Nura sai ta zama a gindin mangwarorin su. Mu tafi gefen gari inda za mu samu duk fuloti 500,000 biyar. Duk tsadan wa'annan mutane bai wuce 500,000. Yawan yan fashe na zuwa nan, akwai yan kidina ce yan kidina ya san wanda zai ɗauka imu imu ne fa muka zo muka taru a wurin so zo. 500,000 biyar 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 biyar. Ai za mu fuloti 20 nawa ya kama? Eh? Miliyan 10 kacal. Sauran me? 40 na ajiye. To wannan ko wannan fulotin ba dan ma inda da matattun zuciya ma su ce ko nan kaɗai ya ishe mu ba. Bai ishe mu ba. Ba sa a fara a narka masallaci. Ko a jibga. Hai, ya za a can za a yi babban masallaci? Ai a dankara. Kai, na yadda wannan. Na yadda da wannan Hausa. Yaya yara, mu dankara masallaci. Mu dinga a mai kyau ne kankarawa, amma dankarawa kato ne. Ga ƙarfi, ya sha siminti, ya sha rodi. Mu dankara masallaci, mu dinga shiga ciki, a dinga ganin mu kaman gara a ciki muna yawo kirkir kirkir. Ba filasta ba tile. Ya ishe mu haka. Tun da mu ne. Mu je mu samu rodin nan da ake cewa kaza kaza kawai mu an tayi mishi. Me ya rage? Su magana su kata aiki dama Allah ya kai mu ranar aiki birkila kaɗai za a biya. Architecta kuma mun fara samun irin su ga suna ce inda za a yi aiki ko zan zana. Aiki na kenan sadaqatul jariyati na. Birkiloli ba mu fara samu sosai ba, ko wani aiki na da wahala. Kafintoci wannan ku zo ranar aikin ku, in za ku ɗebi leburori ku zaɓi wanda zai iya aiki a cikin mu ga munan. Duk nan da za a yi aikin zuba kankarar mu tare mu zuba kayan mu. In muka jibge rodi, muka jibge kaza, muka jibge kaza, sai muka hangi iya muka sayo suminti ya ƙare, sai mu ajiye aikin muke mu koma gona, Allah ya kai mu baɗi, baɗi zai tashi. Mu ƙaro haka, mu ƙaro haka. To duk ƴaƴan da za ku haifa da jikokin da za ku haifa da menene wanda masallacin ya ishe. Tun da ma gashi nan fuloti nawa kuka ɗiba, wannan masallacin sai kun yi inda za ku koyar da addinin ku bai ya zanto wannan ya gama jami'a kaza, wannan ya gama jami'a, ya je jami'a amma ya dawo ba imani. Za a fara samun irin ku da za ku je ku dawo daga jami'ar. Akwai mutumin da na san ya je jami'a, ya yi saukan karatu a jami'a, yana da doctorate degree, amma ikon Allah yanzu 10,000 ke bashi, 10,000. Ya zo an ɗauke shi inda aka ɗauke shi, an ba shi takarda ya zo ya ci gaba da koyarwa a jami'a, ya ce a'a, yana da makaranta a gida, ita waccan makarantar ta fi wannan jami'ar. ‘Ya'ya ne ciki, jikoki ne ciki, wane ne ciki, ga ma'aikata duk a ciki. A fara samun irin waɗannan masu imani, ga mutum ya gama karatu ya zauna a bashi 10,000. Wani ce baya masu, wani ce kaza ce, to amma fa za ka yi mana aikin da ake biyan ka 200,000. Amma mu 10,000 za mu baka, kuma dole ka yi aiki, kuma an hana ma aiki wani wuri. Sai dai in an tashi ka je ka yi noma a daji. Ka je ka yi noma ka samu abin da za ka ci. Kamar yadda kowa zai je noma. Amma wannan za a yi haka. Duk wata takarda, duk wata tsiya za mu haɗa ta wurin. Ya laita ƙaumana ya lamu. Duk ɗan da za a haifa wannan wurin ya ishe ku, ya muku yawa ma. A ƙarshen ta sai dai ku fara saboda tanadin gaba iyayenmu na farko buri gare su. Ba su tsaya haka ba, ka dubi Sardauna da take ɗiban jami'a ba ta ce daga Zaria zuwa Huntuwa ba. Ɗan kaɗan za a rage a maganar da na yi. Da aka ɗiba aka maka aka gangara ko ba ga Malam Muhammad. In ka daga Zaria sai ka kusa shiga Huntuwa jami'an kafin ta ƙare. To muna ma da wannan wurin in banda ba don mushkilan shugabanni ba, me ya namu ma na sayan fili, me za mu yi da shi? A raya wannan wurin mana.
Me za mu yi da fili? Daji ne fa ubansu. Allah ya san yanzu iya wuraren da aka ɓaɓɓantare. Aka ɓaɓɓantare. Wannan mai da nan nashi, wance mai da nan nashi, amma kwana tashi dole ka tashi. Ranar da bai tada kai din ya zo. An gani yadda duniya ke tafiya. So yasa dole komai na ku yi masa takarda lafiyayya, ko da wani ya hau kai ana nan wallahi Allah zai kawo wanda zai tada kai. Da tsiya ko da arziki. To buje dai maganan tasbihin nan nake akkadawa a yawaita roƙon, don wani ya tashi roƙon Allah, hatta roƙon Allah bai san me zai roƙa ba. Mu samu a dinga bayan an yi sallar nan a yi tasbihin nan, a roƙi Allah, a gaya wa Allah bukatu. Muna da su wuri ne inda Allah yake karɓan du'a'i. Mata har na rasa inda za ku mata su iya tasbihi. Don an ce assalamu alaikum sai an samu wani a tsaye kabbirullah, ihmadillah, ihmadullah, if'alu kaza, sabbihullah. In ba haka ba za su yi ba. Ana magana za ga wata ta tashi kifil yadda ka san kyankyasuwa, kurkur kurkur ta koma can, wacce ta rugo daga can ta koma can, wannan ta rugo daga can, kafin a je sai ka ji haya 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 haya. Ban ga alama yau muna wajen kusan 10 ba alama, duk da dai wannan na fara ganin kamar abun an karyo an yi ƙasa, sai dai kwanukan sun yi kaɗan. Ina ma da ƙara wata kwana 10 nan gaba, ina ga kafin wannan goman ta cika ina ga mutane za a yi laushi. To sai dai ba dama mu yi bidiya. Idan an ce an gauta shi kenan, sai mutum ya je ya ci abun da ya kalata. Wanda ya zo yi itikafi bai samu komai ba kuma sai dai koma haka. Allah ka kawo mana shari'a ta farko da wurin din. Amma wannan an gama asararta. Eh ba daga murya ne. To har da lodi dan
Na farko akan zikiri ne.
akan mutane zikiri.
Sai ana tafsiri sai mutum yake karatu Alƙur'ani. Za ka dakatar da shi ne ko za ka rabu da shi? Ana tafsiri
Eh, a ƙyale shi. Idan ana misalin ana tafsiri mutum na karatun Qur'ani ko ƙyale shi. Ko ana tafsiri sai ga mutum yana jan carbi ko yana abun nan ɗinsa yana ta lazumin sa, a ƙyale shi, bai sani ba ne ba. A kwana a tashi zai sani. Duk mutumin da ya zo ba a ya mutsa shi. Saboda ba yadda za a yi a ce maka kana karatun Qur'ani ka san me ake faɗi. Idan ka matsa masa ka ce ka bari ka saurari tafsiri, ce na rana da tafsirin ku, ai kaga za ka ji nauyi. Ƙarshen ta zuciyarka ta dugun zuma, kila karama, kaga daga nan shedan din ya samu dama. Nan take kuma kaga sun wulaƙanta ka, dama an ce duka suke, dama an ce ba su da hankali. Shadda da sai ce shi haukan naku za ka zo ka yi ce la ilaha illallah, wani ne kuma mahaukaci yanzu? A nemo dai mahaukacin nan. Kaga shedan ya samu abin da ke so. Zai ga kana kumfan baki na kumfan baki. In ka ga mutum yana abunsa sai ka ƙyale shi, tunda dai ba yi ike da ƙarfi ba. Idan yana yi da ƙarfi da yana kawo tashirishi, to sai ka yi abun nan, ko ka yi ƙoƙari ka yi abotaka da shi. Allah ya gafarta malam, haka da kake bai dace ba, ya kamata ka zama tsayar daga cikin yan uwanka. Ba Allah ɗazun muka yi wannan ayan ai ba suran kun manta ko na magana ba a sanya mutum mai zuciya biyu ba. Lillahi min qalbi ai farkon suran. Ba dama ka ce yanzu nan ka ga ina jin casbina, ina jin duk abin da kuke ba kaza da kaza kuke faɗi ba, sai ka kai musu da shi bai sani ba ne ba. Amma ba yadda za a yi haka. Ba yadda za a yi. Ana koya muku lissafi mai wahala ka ce ka ci gaba da kana karatun iziyar ka ana lissafi. Na san yan boko sun fi yawa. Ana mathematics ɗina a shiga tana kwakwas kwakwas, kaga mutum yana wasa da cok kamar ma bai san ko da wannan ma kamar ma bai abin da ba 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 ka ci gaba da karatun iziyar ka. In an gama ya ce ga test. Na tabbatar duk inda kaga da ya a yanzu dai na kulle tambayar akwai inda zan je. In an daka tako ana iya mu kai lokacin shan ruwa nan. Tunda in karatu ya karatu ba kwa jin ko da gishi. Balle yau.
Wa adabari salawatil khamsi, ni magana ne da nake faɗi ma ba wanda na gama ya gane me yake faɗi da isar ko wata magana mai kama da alaƙa yadda za mu dinga tasbihi. Ko akwai wanda ya kawo? Shi yasa nake ganin ba ku gane ba. Eh, a yanzu dai an roƙa na yi tambaya, tunda na roƙa ka san ko ba na so. Wa adabari salawatil khamsi. Sai dai wata rana in ganka a wani wuri ka tsaya ka dage kana ta faɗa musu, kana ta faɗa musu, ce a ashe ya gane da gaske, na ɗauka bai gane ba, amma yanzu na kulle. Wa adamul mai yake da suna wa indal awaridi wal asbabi. Haka nan lokacin da abubuwa suka gittu, ba ana magana mutum zai liji an yi lazimal insanu aura da zalika fi jami'il auqatiku ala jami'il ahwali. Mutum ainihin ya dawwamar da wannan a dukkan lokutansa, ainihin a dukkan yanayin da ya shiga ciki. Ba za a ce yanzu na tsufa ba za a rage ibada, ba za a ce yanzu na kai martaba ba. Lokacin kana tsufa kana nunka ibada. Ka duba Abu Kilaba, ba hannu, ido ma ya zama kunne bai ji sosai, jiki ya yi fata-fata, ga shekaru ga menene, ina cikin tantiya daji, ina rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ta wani soja ya ji shi nan take gangare ta ko ga me ya same ka, na ji kana cewa kana ce Allah ya kare ka, ka gode ni'man da Allah ya ma. Sai ce kai baka gani, baka ga ciwo nan hannu ya samu, kunne ne ya taba, jiki ne ya faffasa, kafa ce ya dagargaza, amma baka ji hankali na ina nan garau, na san Allah, ina mai imani da Allah. Yau babban matsala ai mutum ya rasa hankali. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to amma kana da buƙata zan maka taimake ka da shi, ko kuɗi ko dai abinci ko dai menene in kana so. Yace a ban da bukatan komai, yanzu ɗana ne kwana uku mai min alwala ban iya tashi, mai shirya min abincin da ke ci kwana uku ban gan shi ba, ko za ka ɗan zagaya ka nemo min shi. Shi ce ai dole ne wannan. Ya kada doki ya shiga daji, ya hau nan ya gangaro, ya hau nan ya gangaro, wala ya tadda gawar ɗan. Siffan da aka bashi tadda kan da kafafuwan ya haka ya bunne, ya ce to ni yanzu ya zan yi da tsohon can. Yana zuwa ya ce masa Allah ya gafarta malam, da kai da annabi Ayyuba wa ifi daraja? Sai ce kai yaro, annabi Ayyuba na magana annabin Allah, da kai da malam wani da ya samu jarrabawa aka yi masa kaza, kai wa ifi daraja? Ya ce yaro ka ga ka yi min wa'azi ba ɗan yau. Ya ce to Allah ya wa ɗanka cikawa. Gashi gashi gashi. Ya buɗe baki ya yi salati ya gode wa Allah ran ta fice. Haka mashi da gawa. Shi ma ya fashe da kuka a wurin gawa ya zai yi. Ya hawo sama sai ga tawaga za ta wuce, su ma za su wuce bakin yaƙi. Suka ce da Allah ku zo ku taya mu, ku taya ne mu binne wani dottijo ana gashi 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 gashi. Yana gangarowa suka kalla kai suka ce Abu Kilaba ta. Wani fitaccen malami ne daga cikin ainihin ɗaliban ɗan Abbas. Suna sumbantarsa suna kuka. Aka ja ka aka binne. To yaushe kai da ce kai ka gaji, kai zaka huta, kai zaka je ita hutawa. Duniya ba wani hutu ne ba. Duniya gidan aiki ne, ballantana ibada. Fa inna zalika ibadatu yasbiqu biha al'amilu. Mai aiki zai rigayi mutane da wannan. Wa huwa mustarihun, yana huce. Wada'in ila mahabbatillah. Sai dai fa banda kada ka yi tasbihi, ka yi tasbihi ka gama, ka kawo sunan wani ka zage shi, ka kawo sunan wani ka zage shi. Mu zabin yan itikafi. A yi tasbihin, a yi tasbihin, yana fita gefe cikin abin da sai ga musamman yara. Sai dai yara gaskiya na ba ku shawara iyaye, idan yara za su zo tasbihi ku dinga haɗa su da iyaye. In za ka zo ta itikafi ka zo da yayanka, za ka rage musu. Amma in ba haka ba guje-guje suke zuwa. Wai ku haɗo su da mata, matarka za ta je itikafi, tafi da su wane ma itikafi, ka fa tura su wasan su ne. Ka tura su wasan su ne. Akwai yara masu hankali, amma kai dai in aka ce maka yaro ka san yaro. Ko laifi a wani wurin za ka ce a'a, Wannan ka ƙyale shi bai laifi ba. Ku dinga zuwa da su. Eh, a waridu masu gittowa. Wada'in ila mahabbati lahi, kuma zikiri na sa mutum ya dinga son Allah wa ma'rifatihi. Wa aunun alal khairi, zai taimake shi akan alkhairi, wa kafful lisani, da tsare harshen sa anil kalamil qabih. 22, wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ai awwalan nahar, farkon wuni, wa akhirahu. Li fadlihima, saboda lokutan na da daraja. Kaga safi, kaga yamma. Yahudawa cikin abin nan irin plan ɗin da suka yi, ka dubi yadda suka yi plan, suka riƙe makogoron duniya, suka hana kowa sai sauraron su. Ka dubi labaran safe da labaran yamma. Wanda yake jin su in bai ji su ba zai ji shi kamar bai da lafiya. Akwai wanda har rikodin yake. Badalan da safe ka tsaya kai tasbihi, wurdin safe aka ce ko? Da wurdin yamma. To yanzu wurdin yamma, wurdin safe ya koma labarai. Ana gama sallawewa ba ta yara ma ake ba, tsofaffi wanda bai kamata ma su tuna yi wajen wannan labarin ba, amma sai kaga sun koma sun buɗe rediyo, mutum zai fara da sassafe, zai fara da goge. Eh, duk goge ko murya America ko Ingila ne masu goge. Disco dai irin nau'in disco, Ingila yanzu sun koma disco. Wannan sun koma kaza da shi mutum zai ga daga nan yana zaune a gama a ɗauko labaran wanda labaran nan a ofis ɗaya aka raba masu, ko ka gane ko kakka gane. Kuma ya rage naka, amma na roƙon Allah ya ganar da kai. Duk wannan labaran ba fa nasu ne ba, kamfanonin tattara labaran su wannan sun tara su, sai a ce sai labarin da zai zame musu alheri a duniya shi ake bazawa. Duk labarin da zai zame musu tsiya ba a baza shi. To ya za su taimake ka addini kana musulmi? Duk labari da kaje ya gama yau kuma bai da fa'ida a cikinka. A sayarwa da Ingila kaza, a sayarwa da Amerika kaza, to ku za a haɗa muku da wannan, a haɗa muku da wannan, sai ku nemi tsoho bola bola ku haɗa. Kuma ku haɗa da wannan ga sabon ga sabon, za ka ce sai ka haɗa kafofin watsa labaran gaba ɗaya za ka iya sanin ko me aka yi a duniya. Kana ka san abin da aka yi a duniya, an baka san abin da aka yi a unguwanku ba. Kuma na anguwanku, ka san na anguwanku ya fi alheri gare ka daga ka san abin da ake a duniya. Yau ka shiga cikin duniya, me ya haɗa ka da duniya? In ma da waɗanda za su je su san na duniya ba kowa da kowa ba. Dole sai zaɓa ku wanda su mulkin duniya suke ɗaya ba, amma kai mai haɗa ka da su? Daga kai sai shanunka, daga kai sai gonarka, kwacan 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 ka tafi makarantanka. Me wanda ya fi ma duniya? Wannan ita ce duniya ka. Saboda haka nan bukura zaɓen lokacin akai, don in ka ji magana da safe za ka wuni ita kake ɗorarwa. Idan ka ji magana da yamma da ita za ka kwanta bacci, za ka kwana babu komai a ƙwaƙwalwarka sai wannan maganan da ka ci. Ko da wata ta zo faɗowa kawai ta yi goge ta bai ba da wahala. Sharri ya riga ya shiga ciki kafin alheri. Ce ya laita ƙaumana ya rabu. A ce Allah ake yadda ake jin labari a ce maka da karatu ake saurare haka. Sai dai karatun yanzu ana ta shirya karatun da ba zai amfani ba shi ma. Menene karatun da ba zai amfani ba? Duk karatun da ba wajen malamin ka gaje ka ɗauko shi baki da baki ba, malam shinku mai ake ce masa mustahil. Yadda ka san babu haka yake tafiya a banza. Ka je ka zauna a gaban malamin ka wanda kake jin ya iya ya baka lokaci, ka je ka zauna ka koyi abunka daga baki zuwa baki. Shine karatun da ake addini, shine karatu mai albarka. Awwalun nahari wa akhirahu li fadlihima wa sharafihima wa suhulati al'amali bihima. Aya na 44 uku kai, huwa alladhi ko me yake yusalli alaikum wa mala'ikatu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dai fidda ku daga duhunan kafirci zuwa ga hasken imani. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah Ai min rahmatihi, daga rahamarsa, bil mu'minina wa lutfihi bihim, an ja'ala min salatihi alaihim, ainihin ya sanya salatinsa a kansu, wa sana'ihi, da yabonsa, wa salati mala'ikatihi, da salatin mala'ikunsa, wanda shi ne istighfari, wa du'a'ihim ma yukhrijuhum, abunda zai fitar da su, min zulumati dhunubi wal jahli, daga zunuban jahilci da zunubai da jahilci, ila nuril imani wat tawfiqi, da dacewa, wal ilmi wal amali bil ilmi, da yin aiki da ilimi, da yin aiki da ilimi. Fa hadhihi a'azamu ni'ma, wannan ita ce ni'iman da ta tafi girma, an'ama biha alal ibadi at-ta'iina, tastada'i minhum shukuraha, tana neman yabonta kansu, wal ikthara min dhikrillahi, da yawaita ambaton Allah, allazi lattafa bihim, wanda ya tausaya musu, wa rahimahu, wa ja'ala hamalata arshihi, ya sanya madauka al'arshin sa mala'iku, afdalul mala'ikatu, su ne mafi girman mala'iku wanda ke ɗauke da al'arshi. Yau huɗu ne a suke ɗauke da shi, amma ranar alkiyama za su koma su takwas, haka za su bi gingin tuta. Wa man haulahu, da wanda ke gefen al'arshin, wanda suke kewaye da al'arshi, manyan manyan mala'iku, wanda za ka ji kana karatun littattafan maganan mala'iku ce alkarubiyu yusabbihuna bihamdi rabbih. Kai don ka ki tasbihi ba kai komai ba, me kai? Mala'iku ne manya manya. Mai wannan mai abun nan Minhajul Qasid ya ce idan suna kuka zaka ce teku ce take tafiya. Suna kyarma, suna kakkaba, suna tasbihi, suna kuka. Allah yana tambaya su, me ya firgita ku? Suna cewa Allah, wanda bai san ka ba ya taɓe, wallahi tallahi mutane ba su san ka ba. Da sun san ka ba waccan rayuwar da suke ita za su yi ba. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna neman gafara wa masu imani. Hali da kuka shiga ciki, wanda kuka tsaya kuka riƙe Allah, kuka riƙe manzon Allah, kuka riƙe tsarin musulunci, to mala'iku na nan na neman maku gafara. Fa yaquluna rabbana wasita kulla shay'in rahmatan, Allah ka kewaye dukkan komai da rahama, wa ilman, faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhim jannati adn, ka shigar da su aljannan jin daɗi, adan allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da wa'inda suka kyautatu daga iyayensu, abokan aikinsu, matansu ne da zuri'arsu, innaka antal azizul Hakim. Wa qihim sayyi'at, ka kare su daga zunubai, wa man taka sayyi'ati, wanda ka tsare shi daga zunubai, yawma idhin faqad rahimtahu wa dhalika al-fawz al-azim. Fa hadhihi rahmatuhu, wannan rahamarsa ne, wa ni'matuhu alaihim fi dunya. Wa amma rahmatuhu bihim, jinkayinsa da yi musu a lahira, fil akhirati, fa ajallu rahma wa afdalu thawab, shine mafificin ladan, wa huwa al-fawzu bi rida rabbihim wa tahiyyatihi, ainihin da yardan ubangijinsu, wa tahiyyatihi, da gaisuwarsa, wastima'i, da jin gaisuwarsa, za a ji gaisuwan ita ce salamu ko, wa wastima'i kalamihi aljali wa ru'yati wajhihi aljamil wa husul al-ajri, da samuwar lada, al-kabir alladhi la yudriku, alladhi la yudrihi wa la ya'rifu kunhahu, ba a san shi ba, ba a san hakikansa ba, illa min man a'atahum iyyahu, sai dai wanda Allah ta'ala ya baɗi. ولهذا قال تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. To shi kenan, sai a haƙura dai a haka. Rayuwa wanda dai ban ci lokaci ba.
Bari a tashi kawai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.